Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na, in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu, mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da mu a cikin darasinmu na 17 cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinkahon talikai. Idan ba a manta ba, a darasinmu na 16 da ya gabata, wanda shine daras wannan ne na 17, muna magana ne akan wasu misalai na abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa za su faru, kuma suka faru bayan ɗan lokaci kaɗan da wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Inda muka tsaya a misali na uku, inda ya faru wato tsakaninsa da ‘yarsa sai da Fatima, Allah shi ƙara yarda da ita, lokacin da ya mata bishara da cewa babu shakka a wannan rashin lafiya da yake ciki zai koma zuwa ga Allah, sai ta yi kuka. Da kuma ya sake yin mata bishara da cewa ita ce farkon wanda za ta riske shi sallallahu alaihi wasallama, sai ta yi dariya, kamar yadda ta bayyana wa sai da Aisha, Allah shi kara mata yarda. Abubuwan da sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labari a kansu suna da yawa, duka dai muna kawo misalai ne. Yanzu haka za mu je misali na gaba. Mafi yawan littattafai waɗanda suka yi magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman ma kutubu sitta, sun bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana kan mimbari ya yi ishara zuwa ga jikansa Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara yarda da shi, yake cewa wannan ɗanawa shugaba ne, kuma da ta yiwu Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da sulhu tsakanin manya-manyan jagorori guda biyu, ko kuma manya-manyan wato ɓangarori guda biyu na musulmai saboda shi. Babu shakka Sayyidina Hassan mutum ne mai girma, ɗan masu girma, domin jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar da ya zamo halifa, a wata rana jagoranci ya zawo hannunsa, ya sauka ya bar shugabanci da jagorancin gaba ɗaya saboda ya zamo dalili na rage saɓani da kuma kawar da duk wani abu wanda zai kai zuwa ga rarrabuwan musulmai. Littattafan tarihi sun tabbatar da haka, kuma wannan abin da ya faru ɗin ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗi tabbas gaskiya ne. Dama muna magana ne akan sifa ta annabawa, sifa ta gaskiya. Don haka ba wuce shekaru 25 zuwa shekaru 30 ba sai da wannan abu ya tabbata kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Umayyawa sun ga Sayyidina Hassan a matsayin wanda zai jagorance su bayan wafatin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi. Amma dai kasancewan Imam Hassan shugaba ne na sulhu, shugaba ne na zaman lafiya da musulunci, don haka ya sauka ga mulkin ya bar shi ga wato saboda a samu sulhu tsakanin rundunar musulmai, ko da sulhun na ɗan wani lokaci ne, domin ya dakatar da fitina wacce za ta faɗo a tsakanin musulmai. Da haka ne fitaccen mawaƙin nan yake yaban shi, yake cewa babu shakka Sayyidina Hassan karim ibn karim ibn karim wa jadduhu khairul anam, ma'ana mutum ne mai girma, ɗan mutum mai girma, ɗan mutum mai girma, kakansa shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari akan wannan abu, Sayyidina Hassan ɗan ƙarami ne, yaro ne sosai, Bai ma fahimci mene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba ko kuma yake nuni zuwa gare shi. Don haka abin da ya aikata na samar da sulhu ba wai yayi ne saboda ya ji Annabi ya faɗa mishi ko kuma ya zartar da wani abu wanda yake ya ji Annabi ya faɗi bari ya ƙoƙarin ya zartar ba. A'a, ya faɗi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ne saboda ya san hakan ne abin da zai faru ta hanyar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ba shi labari. Haka kuwa abin ya faru. Kamar wannan abin da ya faru da Sayyidina Hassan, Allah ya ƙara yarda da shi, wani alama ne da ke ƙara tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin abubuwan da suke ƙara tabbatar da wato gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya ba da labarai a kan cewa za su faru kuma suka faru ba da daɗewa ba, shine an rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Busrin yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura hannunsa a kaina yake cewa wannan yaro zai rayu shekaru 100. Haka kuwa Abdullahi ibn Busr ya rayu a duniya shekara 100. A lokacin akwai ƙuraje a fuskansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba fa zai rasu ya koma zuwa ga Allah ba har sai wannan ƙurajen ya warke ya tafi baya tare da shi. Sahabin yake ce na kuma rayu shekara 100 kuma wannan ƙurajen babu su a cikin fuskata. Da haka sallallahu alaihi wasallama yana bayar da cikakken bayani ne akan ayan nan na cikin suratul Duha, walal akhiratu khairul laka min al ula, ma'ana ƙarshen da kai ke yafi maka alheri akan farko. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a kullum yana tabbatar da girma da darajansa ne yake ƙara gaba, kuma kowane lokaci ƙara girma da daraja yake ta hanyar abubuwan da yake bayyana ma mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama a koda yaushe yana istighfari sau 100 a kowace rana. Haka kuma ya karantar da al'ummansa da su ci gaba da ƙoƙarin ƙara ɗaukaka saboda isa zuwa ga babban daraja, duka ba don komai ba saboda duk wani abu da suke yi na yau da kullum yana ƙara tabbatar da gaskiyar abin da sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari ne ya tabbatar. Da haka yanzu bari mu sake kawo misalai na wani ɓangaren abubuwan da suke ƙara tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ne mai gaskiya, mai gaskiya tsakanin shi da Allah, mai gaskiya tsakanin shi da mutane, mai gaskiya wanda yake bayi da wata hanya wadda ba ta gaskiya ba. Za mu kawo labaran abubuwan da yake ya ba da misali a Handak. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ake haƙa ramin Handak, ramin Handak wani shawara ne da Salmanul Farisi, Allah ya ƙara yarda da shi, ya bayar a lokacin da musulmai suke garin Madina. Kafirai sun shiryo yaƙi da sojoji sosai, suna so su auka musulmai, kuma musulmai ba su riga sun shirya ba. Salmanul Farisi ya ba da shawaran cewa mu haƙa rami ya zama na shine ya samar da wato wani shinge tsakaninmu ta yadda ba za su iya hawo mana ba. Lokacin da ake haƙa wannan rami na Handak a zagaye garin Madina kamar ganuwa amma ta rami ko kuma badala kamar yadda ake faɗi a wani wuri, amma na rami ba na gini babba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sami sahabbansa suka ce masa cikin haƙin da muke mun je mun samu wani dutse. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin ya kasance yana yawan rera wannan wato addu'a, yana Allahumma la Aisha illa aishal akhira faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Ubangiji, babu wata rayuwa sai rayuwa ta lahira. Ya Ubangiji, ka gafarta ma mutanen Madina da mutanen Makka da suka yi hijira. Sahabbai kuma a lokacin, duk a lokacin na Handak, suna faɗi suna rera wannan waƙan: wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Ma'ana wallahi ba don kai ba ba mu shiryu ba, da ba za mu yi gasgata ba kuma ba za ma mu yi sallah ba. Ya Ubangiji, ka saukar da nutsuwa a tare da mu, ka kuma tabbatar da digadiganmu, ka sa mu tsaya mu jajirce idan har mun haɗu da wato abokan gaba. Sayyidina Albarra ibn Azib al-Ansari, Allah ya ƙara yarda da shi, yana cewa lokacin da muka ci gaba da aikin haƙin wannan rami, sai muka haɗu da wani dutse babba fa a cikin ƙasa mai tsanani Wanda duk saran da aka yi mishi ko gezau baya ji. Sai muka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mun fa haɗu da wani fa zai kawo mana cikas a haƙin da muke yi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wannan dutsen, sai ya ce masu, ku bani wato dagi ko gudumar da kuke aiki da shi wurin fasa dutsen. Da ya ɗaga ya ce bismillahi, sai ya bugi dutsen, sai kashi ɗaya cikin uku na dutsen ya fashe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahu akbar, lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bani makullan garin Sham, ma'ana ya miƙa min garin Sham gaba ɗaya a hannuna. Wallahi yanzu haka ina kallon manya-manyan wato gidan sarauta ɗinsu da aka yi musu shi kala da ja, in Allah ya yarda. Sannan ya sake ɗaga wannan guduma ya buga a karo na biyu bayan ya ce Allahu akbar. Da sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, ya ce an fa bani makullan garin Farisa, kuma wallahi gashi ne ina hango garuruwa da manya-manyan gine-ginen da suke wannan guri. Sannan ya sake bugu na uku ya ce bismillah, sai shi ma kashi na uku, raguwan kashi na uku na dutsen shi ma ya fashe, ma'ana dutsen ya tayar kenan. Sallallahu alaihi wasallam yake ce wallahi an bani makullan garin Yaman, gashi nan ina ganin ƙofofin garin Sana'a daga nan gurin da nake kuma nan take. Ba a ɗauki lokaci ba har Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar jajircewa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Khalid bin Walid da sauransu cikin manya-manyan gwaraza, cikin lokaci kaɗan suka buɗe waɗannan garuruwa, suka kuma amshi waɗannan wato makullai da aka miƙa shi ga ainihin masu wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ma'ana. Wannan ma wani babban dalili ne da ke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a yi hakan ya ƙi faruwa, domin da za mu ce ma ba a ƙaddara hakan ba, to kuwa in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to kuwa hakan zai faru, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai haƙƙaƙa, zai tabbatar, zai samar da abin da sallallahu alaihi wasallama ya ma al'umma alƙawari. Allah ba zai bari annabinsa ya faɗi magana wanda ba haka ba ne. To ai ba ma annabi ba, annabin ma ya ba mu labarin cewa sahabinsa Albarra ibn Malik cewa mutum ne da idan ya rantse akan abu, to ko da Allah bai kaddara wannan abin zai faru ba, to Allah zai warware, zai ba shi mafita, zai sa wannan abin ya faru, saboda kar ya zamana wannan rantsuwan ya zo ya hau kan shi ya zamo dalilin kafara. Don haka ina kuma ga sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne yake baiwa mutane irin wannan dama, shi ne yake ɗaukaka mutane zuwa ga wannan matsayin. Mun gani irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, kuma hakan ya faru. Don haka sallallahu alaihi wasallama a nan ya tabbatar da abin da zai faru a wasu shekaru wanda ma baya duniya sallallahu alaihi wasallama, haka kuma ya faru. Ya faɗi haka ne a ranar wato da ake haƙa ramin Handak. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir da abubuwa da yawa, musamman ma a ɓangaren abin da ya shafi tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A rawaito hadisi daga Addi ibn Hatim, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata rana mun zo wurinsa muka yi ƙorafi akan talauci da yake damunmu. Sannan wasu suka zo suka yi ƙorafi akan wato 'yan fashi da suka yi musu yawa da yanda hanya bayi da kyau. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Addiyo, ka ga garin Hira? Ka taɓa ganin garin Hira? Sai ya ce a'a, ban ga garin ba, amma dai an bani labarin garin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da shi, idan dai har Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka tsawon kwana da idanka za ka ga mace a kan raƙumi a cikin gidanta na raƙumi ta taho daga garin Hira, ta yanke ta zo har zuwa Ka'aba, ta yi ɗawafinta, ba ta tsoron kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai a cikin zuciya na ce, ah to ya Rasulullahi, ina kuma 'yan fashi da makami da 'yan daba 'yan iska da suke hanya wanda suka addabi mutane? A zuciya na na faɗin haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sake cewa, idan dai har Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka tsawon kwana, za ku buɗe garin Kisra.
Sai na ce, ya Rasulullahi, Kisra bin Hurmuz kake nufi? Sai ce, eh, Kisra bin Hurmuz. Haka kuma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka tsawon kwana, za ka ga mutum ya fito da dukiya cike da hannunsa na zinare ko azurfa, yana neman ya raba ma mutane sadaka, amma a rasa wanda zai karɓa. Sayyidina Adi ibn Hatim yake cewa lallai da idona na ga mace ta taso daga garin wato Hira, ta zo har zuwa Ka'aba, ta yi ɗawafi, ba ta tsoron kowa in ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Ma'ana an samu cikakken aminci a hanya. Ya ce haka kuma ni ɗin nan ina cikin waɗanda suka tafi, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe garin Kisra, wato taskan Kisra ya miƙa mana, ya zamo yana hannunmu bayan mun ci su da yaƙi. Yake ce ku kuma idan har kun rayuwar ku ta tsawo, za ku ga abin da Abul Qasim ya faɗi, wato za a fitar da dukiya mai yawa a miƙa ma mutane, ana ba su, ana neman su su zo su karɓa ga sadaka ko zakka, su ji ba sa buƙatan wannan abin. Addiyu bai samu ya ga wannan da idonsa ba, amma dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi albishir da shi ya faru a lokacin zamanin Khalifa Umar ibn Abdulaziz. A lokacin wannan kashi na uku na bisharan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faru, da mutane suka rayu a cikin wani yanayi na jin daɗi da kwanciyar hankali da wadata da kuma kyakkyawar raba dukiya. A wannan lokacin da daular musulunci ta ƙara faɗi, arziki ya ƙara yawa, sai dai an samu kyakkyawan adalci wurin raba dukiyar al'umma. Don haka babu talaka ko ɗaya a cikin daular musulunci. Ba za mu wuce gona da iri ba idan muka ce rayuwar da aka yi a wannan lokacin ta zarce rayuwar da ake yi a yanzu a Amurka da ƙasashen Turai. Ta zarce su ƙwaran gaske a ɓangaren adalci da kyakkyawar rayuwa tsakanin mutane. Sannan kuma bayan dalilinmu kuwa shine iri yadda aka raba dukiya tsakanin al'umma, rabo na adalci. Amma yanzu a ƙasashen Turai da Amurka za ka je ka samu masu arziki na ƙin ƙarawa, masu dukiya na wuce wato kece raini. A gefe ɗaya kuma akwai talakawa na kece raini wanda duk inda aka saka su a duniya za su fito a matsayin talakawa ne. Amma a wancan daular da Umar bin Abdulaziz ya jagoranta, gaba ɗaya an raba dukiya cikin adalci. Akwai masu dukiya na, sannan kuma talaka shi ma yana cikin matsayin da ya fi ƙarfin buƙatunsa na yau da kullum. Kawai dai bai zamo a ce za a sa shi cikin sahun masu dukiya na wuce gona da iri ko kuma dukiya mai yawa ba, amma dai ya kai matsayin da baya buƙatan a ce ya fi ƙarfin abincinsa da buƙatunsa na yau da kullum duka, da lafiya da sauransu duka ya fi ƙarfi a wannan zamani na Umar ibn Abdulaziz. Wannan ma yana ƙara tabbatar mana da cewa sallallahu alaihi wasallama gaskiya ya faɗi, domin abin da ya faɗi ya faru ba tare da wata matsala ba, ba wani abin da ya canza. An ga mata sun fito, mace kaga ko ga mace ƙarshen wanda ake mata rakiya kenan, wanda ake ƙoƙarin ba ta tsaro da kariya a wannan lokacin, abin da su Addiyu suka kawo kuka na lokacin na samun rashin tsaro. To an samu mace daga Hira ta taso ta zo garin Makka, ta yi ɗawafi ta koma, ba ta tsoron kowa sai Allah. Ga kuma Kisra nan an karɓi wato taskarsa wanda suke wato ya dawo hannun musulmai bayan musulmai sun samu nasara. Ga kuma wannan abin ya fara zamanin Umar bin Abdulaziz. Haka nan ma idan muka dawo, abubuwan da sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a kansu suna da yawa. Lokacin da musulmai suka mai da hankali wurin gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi ya isa garin Madina, kowa yana aiki, wasu suna gina bulo da tobali, wasu kuma suna ɗaukan ƙasa suna kaiwa ana ginawa da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da shi aka yi komai. Sai ya zo ya wuce, a Ammar ya zo ya wuce ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ammar ibn Yasir shi ya ɗauko tobali guda biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, mutane na ɗaukan tobali ɗaya, kai me ya kai ka zuwa ɗaukan tobali guda biyu? Sai Ammar yake cewa, wallahi lada nake so ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara share Ƙura da ke kafaɗansa, yana cewa, wa kaico Ammar, wasu mutane fi'atul bagiya ne za su kashe ka, wasu mutane ne wanda yake bugat su ne za su kashe ka. Don haka ina maka, ko kuma kama abu a ruwaya, wata ruwaya ce abshir, ma'ana ina maka albishir ɗin da cewa fi'atul bagiya su ne za su kashe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baiwa Sayyidina Ali wannan labarin, ya kuma faɗakar da shi cewa Sayyidina Ammar bin Yasir zai yi shahada ne, waɗanda kuma za su kashe shi su ne fi'atul bagiya. A lokacin da ake yaƙin Siffin, Sayyidina Ammar yana cikin sahun Sayyidina Ali ibn Abi Talib, a nan kuma ya yi shahada. Da haka ne jama'an da suke tare da Sayyidina Aliyu suka kafa hujja akan cewa lallai ɗaya ɓangaren kam tabbas su ne fi'atul bagiya. Fi'atul bagiya idan an ce, ma'ana mutanen da suke da wata shubuha suka yaƙi gwamnati saboda wannan shubuhan, su ake ce da su fi'atul bagiya. Har a musulunci in an kama su an ci nasara a kansu, to ba a musu hukunci irin hukunci na wanda ake yaƙa waɗanda ba musulmai ba. Hukuncinsu shine ana wato tsai da su ne, a yi ƙoƙari a samar da sulhu, a samar da fahimtar juna. Amma duk da an kashe wannan babban sahabi mai girma a cikin wannan yaƙin, abin da ya fi muhimmanci wanda muke so mu tabbatar a nan, abin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ɗin nan ya tabbata. Fi'atul bagiya ɗin suka kashe shi a kuma ɗaya daga cikin wannan yaƙi. Don haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo wani wato ramzi ne na duk abin da ya faɗi zai zamo wani babban dalili ne da ke cewa lallai ka yi gaskiya ya Rasulullahi, ko da kuwa zamanin da ya faɗi ɗin ya yi nisa, amma zamanin zai zo ya sake tuna mutane, mutane ku fa tuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi kaza da kaza, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya. Idan da a ce Allah bai baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarin wannan abin da zai faru ba, muna tunanin cewa wani abin, wannan abin zai Annabi zai iya faɗi? Sahih, mun san cewa a yanzu a kamfuna na fima-fimai irin su Hollywood da makamantansu, mutum yakan sa ƙwaƙwalwar shi ta nisa zuwa shekaru ya rinƙa hararo abubuwan da za su faru, a rinƙa kirdado da hasashe. Amma dai abin da muka sani shine dukka wani kirdado da hasashe da ake yi a kira don waɗannan fima-fimai da abubuwan da ake hararowa ake ce da su alkhayalatul ilmiya, wato science magnet, to waɗannan abubuwan duka suna faruwa ne idan an lura da wasu abubuwa waɗanda suke zamo ma wannan abin kamar muƙaddima, kamar share fage. In an lura da abubuwan da ya share fage, a in ga kaza da kaza da to kaza ne zai faru. Ana ce da wannan ilimi ilimin tanabbu'at. Amma fa abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi ko ya faɗe su kuma suka faru, duka wasu abubuwa ne wanda babu wani alama da za a iya gani a lokacin a ce wannan abin zai faru. Za ma mu iya cewa sahabbai a lokacin sukan yi mamaki, sukan gasgata Annabi sallallahu alaihi wasallama ne saboda sun san asalin shi gaskiya ne, da abin da ya faɗi ba yadda za a yi ya zamo ƙarya. Akan mabda ɗin nan irin na Sayyidina Abubakar, in kana qala faqad sadaq, in dai ya faɗi to gaskiya ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da al'amur da labarai na wa'annan abubuwa masu ban mamaki da kuma abubuwan da suke wato babu wani alama da ke nuna cewa za su auku a nan gaba, amma sallallahu alaihi wasallama yake bayar da labarinsu kuma su zo su faru. Duka waɗannan abubuwa ne da suke ƙara tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne na gaskiya, sifar gaskiya, sifar ta riga ta tabbatu a kansa sallallahu alaihi wasallama. Idan mun dawo za mu ga cewa a cikin waɗannan misalai akwai wani misali. Wato ta rana Annabi sallallahu alaihi wasallama an dawo yaƙi, yana raba ganima tsakanin mutane, sai wani mutum mai zurfin idanuwa, mai ƙaton goshi, mai gashin gemunsa cunkusasshe, gashi kundukukinsa a bushe, kansa babu aski, wato tal, ya zo ya tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Muhammad, ka yi adalci. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi, kai kuwa tir da kai, Wane ne zai yi adalci idan ban zamo ni ne mai adalci ba? Laqad khibta wa khasirta in lam akun a'dil. A wata ruwayan kuma, wani kira'an, laqad khibtu wa khasirtu in lam akun a'dil. Ma'ana, na taɓe, na yi asara idan ban zamo mai adalci ba. A ɗaya ruwayan kuma, ka taɓe, ka yi asara idan ban zamo mai adalci ba. Wannan yana nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo cikakken wato mai rahama ga mutane kuma bishara ga al'umma. Wannan ya tabbata domin a lokacin da Sayyidina Umar ya fusata da wannan mutumin da ya zo yana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsageranci da rashin kunya ƙiri-ƙiri haka, ya fusata, ya so ya masa ladabi. Ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi dama domin ya samar masa da darasi, ya sare kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, a'a, ka bari, ai a cikin tsatson wannan mutumin wasu mutane suna nan za su fito, za su bayyana, mutanen da za ku rinka ganin sallan kuma bai kai nasu kyau ba. Idan sun yi sallah a gaban ku, za ku raina naku. Haka idan suna azumi, za ku raina azuminku. Haka idan suna karanta Alƙur'ani, Alƙur'anin baya wuce maƙogwaronsu. Suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga, wato idan an harba ta daga bakanta. Akan duba ƙarfen kibiyan wanda shine ke da ƙarfe na sama ɗin wanda ake ɗaurawa akan ice ɗin, ba za a ga wata alama ba. A duba ma wurin da ake ɗaura kibiyan a soka shi akan wato baka ɗin, shi ma ba za a ga alama ba. Haka ma a duba icen kibiyan, ba za a ga alama na wucewan komai na imani ba. Hakanan kuma idan aka duba abin da ya shafi gindin kibiyan asali, shi ma ba za a ga alama ba. Abin ya riga ya wuce, ma'ana musuluncin nasu ya riga ya wuce, bai bar wani tasiri a tare da su ba, babu wani alama da ya bari, kamar yadda in an harba kibiya mai kaifi takan shiga jikin abu ta fita ba tare da ta ɗauki wani alama wanda ke nuna cewa ta shiga jikin ba, saboda tsananin kaifin da wannan wato kibiya take da shi. Yake ce waɗannan mutanen haka za su fito su ta yin abubuwa, suna da abubuwa da dama waɗanda suke bayyana su. Idan Allah ya yarda, darasi na gaba, darasi na 18, za mu ƙara bayani akan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama na ba da labarin irin waɗannan mutanen kuma ta yaya suka bayyana. Sai darasinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na, in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu, mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.